Wato ga sha'anin aikin soja is a complete package. Duk abin da ya kamata mu yi ana yi. Sannan tashin farko, abin da an ka fara mu koya soja, akwai abin da muka ce five core values. Ban san zan faɗi shi da Hausa ba. Wasu aƙidoji guda biyar waɗanda adda muhimmanci, waɗanda ka shiga soja su za a fara tabbatar maka da su. Daga cikinsu akwai courage.
Ƙarfin zuciya.
Ƙarfin zuciya. Akwai loyalty, shi na farko.
Na biyayya.
Biyayya. Akwai among the respect for others.
Mutunta kowa.
Shi yana cikin waɗanda ka shiga aikin soja, kowaye kake, waɗannan an cunkusa su a zuciyanka. So ka kenan mun san ƙa'idojin yadda ya kamata a kula da mutane, a yi respecting mutane.
Amma an samu sun yi mai
Sannan in amma kaga sha'ani na ɗan adam, ko ina ana samun bargurbi nan da nan. Sannan in an same su, akwai ƙa'idoji, akwai dokokin da ake bi, kuma ba a taushe hannu ga wannan. Kamin wannan an taɓa samu ai misali wani lokaci ɗaya da ya yi a can Maiduguri, akwai court martial da aka yi.
Gabatar da su.
Gabatar da su ga hukuma. Sannan akwai ƙa'idojin da aka yi, suna nan rubuce.
Kamar irin wannan da ya na a gaban kotu za a gabatar da shi kenan.
Ai yanzu yana hannun kaga 'yan sanda, ana bincike, za a bincika. Sannan duk abin doka ta ce, duk abin doka ta ce, ba taushe hannu. Ga ƙa'idar soja ma, in kai irin wannan, kamin ma a kai ka can kotu don ka ɓata sunan soja ma, sai an same ka daga aiki tukun. So da ko da ka je inda za ka je ma, ka je da ƙauyenku.
A farin hula ka
je. A farin hula ka je. Don wannan abu da kai ɗai shi ɗai ka ɓata ma soja suna. So kamin ma a yi wani abu sai an kore ka, an hargage ka tukun.